تذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 13 ga watan 4, shekara ta 2023. Har yanzu dai bayin Allah suna ci gaba da kawo marayu gudunmuwa. Ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bibullah Enterprises, Bibullah Enterprises sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi cash naira miliyan 2. Na faɗa muku an shigo goma ta ƙarshe, kowa ƙoƙari yake aljanna nan sai ya faɗa ciki. Wanda bai samu shiga aljanna ba a cikin kwanakin nan da suka saura, to an haramta masa kowane irin alkhairi. Allah ka sa muna cikin masu shiga aljanna waɗannan kwanakin. Bibullah Enterprises, Allah ya yi wa dukiyarsu albarka, Allah ya ƙara musu ƙarfin jari, da inda za su sa dukiyarsu a samu riba ta halal Allah ya gwada musu, da inda za su sa dukiyarsu a samu asara da dana sani da nadama da dariyar makiya, Allah ya ba su ikon kaucewa. Da jagororin kamfanin da ma'aikatan kamfanin duka Allah ya musu albarka. Rabi'a Umar Waziri, Rabi'a Umar Waziri, Rabi'a Umar Waziri ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi cash naira 500,000. Malama Rabi'a, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara wa dukiya albarka. In tana da miji Allah ya mashi albarka, in ba ta da shi Allah ya ba ta mai albarka, in tana da 'ya'ya Allah ya musu albarka, in ba ta da su Allah ya ba ta masu albarka. Da mu da ita Allah ya sa aljanna firdaus ta zama kuma mu ranar tashin alkiyama. Daga nan akwai Super Bond Concepts Limited. Super Bond Concept Limited. Super Bond Concept sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka, ka yi wa jarinsu albarka. Da inda za su sa dukiyarsu a samu riba ta halal, Allah ya gwada musu. Da inda za su sa a samu matsala, Allah ya ba su ikon kaucewa. Kada Allah ya gwada musu asara a cikin dukiyarsu. Ali Sani Ibrahim ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 80,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka, ka yi zuri'arsa albarka. Akwai Latif John Ogoyinka. Latif John Ogoyinka ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 70,000. To Allah ya masa albarka. In ka ga Latif, to Abdul Latif ne. Abdul Latif. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya tsare shi daga kowane irin bala'i. Allah ya haɗa shi da kowane irin alkhairi, da mu da shi da sauran. Allah ya azurta mu da maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam firdausi ranar tashin alkiyama. Hassana Waziri Ibrahim. Hassana Waziri Ibrahim ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka wa Hassana da alkhairi. Allah ka yi mata albarka, ka yi zuri'a ta albarka. In tana da miji ka masa albarka, in babu ka bata mai albarka. In iyayenta na nan ka musu albarka, in ba sa nan ya Allah ka lulluɓe kabarin su da rahama. Akwai Yunus Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya wa rayuwarsa albarka, ya wa dukiyarsa albarka, ya wa magabatansa albarka. Husaini M Dika ya aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya dukiyarsa albarka, ya zuri'arsa albarka, ya rayuwarsa albarka. Wasu bayan Allah su huɗu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000 20, naira 80,000. A ciki har da wata baiwar Allah a cikinsu wacce ta zo tafsiri na mata da aka yi, kan hanyarta ta komawa suka ɗan samu hatsari haka, wani mai mota ya buga musu. Allah ya mayar musu da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Daga nan akwai wasu bayan Allah sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 23,000, naira dubu goma goma, jimla naira 230,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi wa duke su albarka. Allah ka san su duk inda suke waɗannan bayin Allah. Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi duniya da lahira. Daga nan sai bayin Allah masu miƙo gudunmuwa daga naira 2,000 zuwa, daga 200 zuwa har 5,000, sun ba da gudunmuwa ta naira 246,500. Ya Allah, bayinka da suka tara wannan gudunmuwa ka san su. Allah ka sa aljanna firdausu ta zama komarsu. Allah ka raya su, ka raya zuri'arsu. Ku ci gaba da taimakawa marayu. Allah ba zai daina yi wa rayuwar ku albarka ba. Mu ci gaba da taimakon marayu in Allah ya yarda. Wannan yana daga cikin hanyar samun maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna ciki. Gudunmuwar kuɗi da aka tara wa marayu a yau, naira 3,456,500. Naira 3,456,500. Allah ya saka da alkhairi. Na gaya muku da yardar Allah, kamin mu rufe tafsiri, bajet da muke da shi ƙari na naira miliyan 20 Allah zai ba mu da yardar Allah maɗauke sarki. Kuma ta hannunku da karo karo ku, in Allah ya za mu haɗa wannan da yardar Ubangiji. Adams Printing Press Limited sun aiko wa marayu ne aka aiko da gudunmawa ko menene? Yan kwamiti, bari mu bari sai mun tantance abin da muka rubuta, za mu sanar da jama'a. An gane wannan? Akawun ɗin marayu. Akawun ɗin marayu 0004553753, 0004553753. Banki Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, Allah rama, ina muka kwana?
ولا تكونوا بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Allah ya ce wala takunu, Ya ku masu imani, kada ku zama kallazina kharaju min diyarihim, kama waɗanda suka fito daga gidaddajin su, badara ay kibira, suna masu girman kai, suna masu jiji da kai, suna ganin ba kamar su, wa ri'a'an nasi, kuma dan riyawa duniya. Su ne Qurayshawa sanda suka fito zuwa Badar. In ba ku manta ba, sun fito suna girman kai. Ana faɗawa Abu Jahil cewa iri ya riga ya kuɓuta, wanda shi muka zo mu tare mu koma gida. Ya ce kalla la narji'a hatta narida Badaran wa nuqimu biha thalathan wa nanhar al-jazur wa nashrabu al-khumur wa ta'zif lana al-qiyan wa tasma'u bina al-arab wa bimasirina fala yazaluna yahabunana abada ad-dahr. Yace ba za mu koma ba sai mun isa Badar, nan za mu zauna mu sheƙi ayar mu a filin Badar, mu soke raƙumi a gasa mana nama. Yace su kwankwaɗi giya, wa nashrabul khumur, giya iri-iri za su kwankwaɗe ta bil haqqi, da gaskiya a Badar. Yace wa ta'zifu lana al-qiyam, qiyam ‘yan mata kuyangi da suka iya rawa da waƙa, ya ce su yi mana rawa a sha kallo a cashi. Yace duniyar Larabawa ta ji labarinmu, ta ji irin wannan fitar da muka yi, yadda ba za su gushe ba suna tsoron mu har ƙasa ta nade. Akwai girman kai a nan ko babu? Akwai girman kai. Akwai riya dan duniya ta gani ta ji labari ko babu? Akwai riya. Allah ya ce to ku musulmai kar ku zama haka. Kullum musulmai kar ku yi alfahari da yawa, kar ku yi alfahari da ƙarfi, kar ku yi alfahari da dukiya, duk ba nan take ba. Wa man nasru illa min indillah. Ita nasara ba a yawa take ba, ba a dukiya take ba, ba a ƙarfi take ba. Nasara tana wajen Allah. Wanda Allah ya taimaka shine mai samun nasara. Shi yasa Allah ya gargaɗi masu imani, wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an-nas wa yasudduna an sabilillah. Sannan su fito suna tare hanyar Allah, suna yakar musulunci. Shi Islam yana da ka'ida guda ɗaya, bai ce dole sai kai ba. La ikraha fi din.
لا إكراه في الدين.
Why?
قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Allah ya ce la ikraha fi din, ba tilasta a cikin addini, ba za a tilasta haka musulunta ba. Shi musulunci bayani yake yi. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Shari'a ta bayyana daga bata, ga gaskiya nan karara. In kaga dama ka karɓa, in kaga dama ka ce ba za ka karɓa ba. Islam ba zai tilasta ka ba. Duk waɗanda kuka ji Allah ya halakar da su, Allah ba ya halakar da su ba ne saboda kafaru, ba shine dalili ba. Allah ya halakar da su ne saboda bayan kafaru kuma wasaddu, bayan su ba za su yi ba kuma suka ce ba su yi da wani yi ba, bayan su ba su karɓa ba kuma suka ce za su tada bayan Allah daga hanyar Allah. Allah zai bar su? Shi yasa Allah ya nike su gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wa yasudduna an sabilillah. Allah ya ce wallahu bima ya'maluna muhit. Allah mai kewayewa ne dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم.
Na'am.
فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون. إني أرى ما لا ترون،
Allah ya ce wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Ka ambata musu lokacin da shaytan ya ƙawata musu ayyukansu. Shaytan ya ƙawata musu ayyukansu. Faqala, sai ya ce da su, la galiba lakum al-yawma minan nas. A yau duk duniya ba mai irin jayar ku. Lokacin da za su fito yaƙin Badar. Wa inni jarun lakum, ni kuma zan ba ku kariya, zan ba ku maƙwabtaka. Shedan ya yi shiga ta wani dattijo ɗan ƙabilar Banu Bakr al-Mudlaji wanda ake cewa Suraka ibn Malik. To sai shigar wannan dattijon. In ka gan shi zaka ɗauka wannan dattijon ne, alhali ba dattijon ba ne, Iblis ne la'anatullahi alaihi. Ya samu Qurayshawa ya ce irin wannan taro da kuka yi, ba Muhammadu da 'yan gudun hijira ba, duk duniya ba mai iya tarar ku, ba mai irin jayar ku. Qurayshawa suka ce to akwai matsala, muna da rikici da 'yan kabilar Banu Bakr, mun kashe ɗan kabilarsu, muna jin tsoron kar in mun fita mun tafi yaƙin su kuma su tada bore a nan gida su mara banna. Sai kalle su ya ce da wannan karku damu, ai kun san ne. Suka ce ƙwarai mun san ka Suraka, waye bai san ka ba? Ko kun san 'yan Banu Bakar suna sauraro na? Suka ce ai shi yasa muke gaya maka magana, mun san in ka gita kara ba za su yi tsallakawa ba. Yace to zan yi magana da su, zan ba ku kariya a nan, ba za su yi tada muku hankali ba, ku tattara hankalinku ku mai da hankalinku wajen murƙushe Muhammadu da sahabbansa. Suka ce to shikenan, kai ma za ka bi mu? Yace ƙwarai, yaƙi irin wannan ai da mu za a yi. Suka ce ai ko da mun ƙara samun ƙarfin gwiwa. Sai ranka ya aka tafi tare da shi. Falamma tara'atil fi'atani, yayin da bangarori guda biyu na suka ga juna aka fara karawa, shedan yana tsaye yana ganin abin da ake yi. Can shedan sai ya ga mala'iku sun fara sauka, sai ga mala'ika Jibril ya sauko da mala'iku guda 500 a bayansa, sai ga mala'ika Mika'il ya sauko da mala'iku 500 a bayansa. Shedan ya ce an yanka ta tashi. Yana ganin wannan na kasa alaƙi baihi, sai ya ja da baya juya da gudu. Ƙuraishawa suka ga Suraka ya fara gudu, sun ɗauka Suraka ne. Kai Suraka, ya zaka gudu ka mu? Buɗe baki zai ce ni bari minkum, ba ni ba ku. Ba kai alƙawari da kai za a zo har a gama yaƙi a koma ba, me yasa yanzu ka canza ra'ayi? Yace inni ara ma la tarawna. Yace ni ina ganin abin da ku ba ku gani, ba ku san dawan gari ba, ta riga ta ɓaci, ba za a samu nasara ba. Inni akafullah. Yace ni ma kun gani nan gurin ina jin tsoron Allah, yadda mala'ikun nan suka sauko kar fushin Allah ya hada hada ni, ni ma ce a kamo ni, jinkirin da za mun zuwa ranar kiyama an fasa a tattaro ni a taho da ni. Shi yasa ya juya da gudu. Akwai wani sahabi ana ce mashi Haris ibn Hisham. Haris ibn Hisham da ya ga Suraka ya juya yana gudu, sai ya tare shi, ya ɗauka Suraka ne. Ya ce haba da tijo, ya za ka yi magana biyu Suraka, ba haka muka yi da kai ba. Da shedan ya sa hannu ya banke shi, ya sha mamaki, sai da ya wurgar da shi, ya tashi ya riƙe baki ya ce ah, wani irin tsoho ne da ƙarfin bala'i haka. Shi ya ɗauka wane ne? Ya ɗauka Suraka ibn Malik ne, bai san cewa wane ne ba, bai san cewa shedan ba ne. Allah ka tsare mu da sharrin shedan. To a nan shedan ya juya ya gudu ya ba su. Shi ne sai Allah madaukakin sarki ya ce wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Allah ka tsare mu daga uqubarka. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Kullum cikin al'umma ba za ka rasa munafukai ba. Su munafukai suna da cikin musulmi, sai dai ba abin da yake sa su bakin ciki kamar musulunci ya nasara. So kullum buƙatar a samu matsala, kullum buƙatar su kenan. Shi munafikin yana cikin ku, kullum burinsa ya za a yi ta ba da ruwa, ya je ya kwanta ya tuntsire da dariya ya ce haba mun gaya musu su bi a hankali ba su ji ba, yanzu sai sha tafi ƙarfin cikinsu. Munafiki kenan. Allah ka ƙara kunyata munafikai duk inda suke a cikin al'ummar musulmai. Shine Allah ya ce wa iz yaqulul munafiquna, iz yaqulul munafiquna, ka ambata musu lokacin da munafikai ke faɗa, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta, cutar ta shakka da kokonto, har yanzu ba su gama yadda addinin nan Allah zai taimaki addinin ba. Wallahi har yanzu a cikin musulmi akwai wanda bai gama yadda sunnan nan sai ta kai gaci ba. Har yanzu akwai. Har yanzu akwai wanda yake ganin Islam din ba zai kai labari ba, saboda an masa taron dangi. An ayi magana ce ba ku fahimce ni ba ne, duniyar nan duk abin da kaga America ba ta karɓe shi ba, Ingila ba ta karɓa ba, haɗin kan ƙasashen Turai, kai ka san ƙarfin wa'annan mutanen kuwa ba su karɓa ba, to akwai sauran matsala. Wawa. In ma ba su karɓa ba, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Je America ka ga yadda ake musulunta. Je America. Ran da muka je New York, muka je New York, muka je United Nation, Majalisar Ɗinkin Duniya, ba nan ne ƙarshe ba. Abin da aka fara gaya mana shine shugaba Sheikh Bala Lau, kai muke so ka ba mu sallar Juma'a a masallacin da ke cikin United Nation. Akwai inda aka yi masallaci a ciki, kuma a bakin ruwa suka aje masallacin, yadda daga cikin masallacin gaban ka glass ruwa ne zaka gani. Suka ce shugaba shi zai mana sallar Juma'a. Kai har ba gane sunna ta cinye America ba? Sai ga mu a cikin Security Council. Ina Security Council, kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya inda suke meeting, sai ga mu a ciki. Yan guduma nan da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya yake ɗan bugawa, ni ma na ɗaga. Ƙarya nake, ba ku gani ba. Wani na ce ban kar ka buga, na ce in jiwa in zo nan ban buga ba, to me aka yi? Wata yan guduma ce Allah na ɗaga ta, na ce ya Allah, da kafirci da bid'a da shirka da tsiya da iya shege, one blow seven die. Islam ba inda ba zai shiga ba a duniya. Manzo Allah ya ce ba wani gida, gidan na taɓo ne ko da dutse akai ko tanti akai da fata, sai Islam ya shiga. Bi izzi azizin wa zilli zalili. Allah mun gode maka da ka ba mu wannan addini. To shi ne munafikai suke dariya da suka ji Qurayshawa sun woro runduna sun zo za su murƙushe musulmai. Suka ce dama mun faɗa, mun ga musu su bi a hankali. Garra haula dinuhum, waɗannan addinin su ne ruɗe su suka jefa kansu cikin halaka. Ta yanzu an ce Qurayshawa suna nan sun yi shiri sama da runduna ta soja 1000 da makamai, za su zo a musu ƙurin kusa gaba. Mu dai Allah ya taimake mu ba mu je ba, in ji munafikai. Da ce a to ba rashin hankali ba dama mai mutum zai kai shi. Suna nan suna ta kulle kulle a Madina, suna za a gama da musulmai, ƙaryar musulunci ta ƙare, musulmi addinin su ya ruɗe su ya kai su ya baro. Shine garra haula idinuhum. Akwai abin da ba su gane ba, shine Allah ya ga musu ya ce wa man yatawakkal ala Allah to fa inna Allaha azizun Hakim. Lalle Allah mabuwayi ne mai hikima, Allah zai taimake shi. Shi Allah ba taɓa samun wanda ya gagare shi ba.
Ba a taɓa samun gwani da ya iya hikima da tsara abu kamar shi ba. Sai ya zama da shi ka dogara kuma ya ce zai taimake ka, ya za ka samu feluwa? Abin da munafukai ba su gane ba kenan. Shi yasa in za ka dogara, ka dogara ga wa? Ka dogara ga Allah. Kar ka dogara ga kowa. Me yasa aka ce kar ka dogara ga kowa? Duk wanda za ka dogara da shi akwai ran da zai mutu. Ƙarya nake ko ma wane ne? Duk wanda ka dogara da shi, in ma shehi ne wataƙila ya mutu, in bai mutu ba ma kuma zai mutu. Ko in ma ƙudubi ne ya mutu, in ma gausi ne ya mutu, in Alhaji ne in ma bai mutu ba zai me? Zai mutu. In gwamnan jihar ku ne in ma bai mutu ba zai me? Zai mutu. In mai martaba ne in ma bai mutu ba zai me? Zai mutu. In Alarama Ahmad Suleiman ne in ma bai mutu ba zai me? Zai mutu. Duk wanda ka dogara da shi zai mutu. To in za ka dogara sai ka dogara ga Allah.
الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Idan za ka dogara to wa tawakkal ala hayy. Ka dogara ga rayayye allazi la yamutu, wanda baya mutuwa. Wane ne alhayyu allazi la yamutu? Allah. Shi yasa shi kadai ake dogara da shi. Ba a dogara da annabawa, ba a dogara da mala'iku, ba a dogara da manzanni, ba a dogara da shehunnai, ba a dogara ga waliyai, ba a dogara ga General Buhari, ba a dogara ga gwamnonin Najeriya, ba a dogara da Senate, ba a dogara da 'yan majalisun samari, ba a dogara da Alhaji Babba, ba a dogara da kowa. Da wa ake dogara? Alhayyul ladzi la yamutu, rayayye wanda bai mutuwa. Yanzu idan ka dogara ga shugaban ƙasar Najeriya, to idan ka je Bulgaria ka shiga bala'i sai kai kaka. Ko ka je Norway, can ka samu kuma Norway din. Kowa ka gani na da jurisdiction. Akwai inda anan ne zai iya taimakon ka, in abin ya same ka a wani wuri ba zai iya taimakon ka ba. Allah ne kawai rabbul mashariqi wal magharibi la ilaha illa huwa.
المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Allah shine jurisdiction ɗinsa bai da iyaka, shi rabbul mashriqi wal magharibi ne. Tun daga mahudan rana har mafaɗar rana duka ƙarƙashin mulkinsa ne. La ilaha illa hu, ba abin bautawa da gaskiya sai shi. In za ka riƙe abin dogaro to fattakizu wakila, riƙe shi abin dogaro, shi kadai za a dogara da shi. Wa ma lana alla natawakkal ala Allah wa qad hadana subulana.
ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا. وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum.
لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده. وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله.
To ka zo, ka zo.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا. ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Ka zo.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Why?
إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Duk wa'annan ayoyi abin da suke nuna mana muhimmancin dogaro ga Allah madaukin sarki. Annabawa ga wa suka dogara? Ga Allah suka dogara. Annabawa ne ke cewa malana Allah na tawakkala ala Allah. Me ke gare mu da ba za mu dogara ga Allah ba? Annabawa ke faɗin wannan magana. Idan annabawa sun dogara ga Allah, kai kuma sai ka dogara gare su? Eh? Akwai wani clip da yake yawa a social media.
Na Wali dan Nasiru. Wali dan Nasiru. Kun taba gani? Akwai waɗanda suka gani a nan? Wali dan Nasiru. Waɗanda suka gani na ga suna daga hannu. Wai shi Wali dan Nasiru zai tafiya ne tare da muridinsa. Sai aka zo za a tsallaka teku. Sai Wali dan Nasiru ya ce wa muridin shi, to akwai ƙa'ida. Ruwan nan zan nuna karama. Za mu tattaka ruwan ne kamar muna tattaka tsandauri, ba za mu nutse ba. To yayin da muke tattaka wannan, ni zan riƙa kiran Allah, amma kai kar ka kuskura ka kira Allah, kai kuma ka kira ni. Shi Wali dan Nasiru zai me? Zai kira Allah. Shi ko muridi ya kira wa? Ya kira Wali dan Nasiru. Muridi ya ce to na amince. Sai za shiga an hauka ruwa na takawa ɗaram ɗaram. Idan Wali dan Nasiru ya ce ya Allah, sai muridi shi kuma ya ce ya Wali dan Nasiru. Wannan ya ce ya Allah ka tsare mu, kar ka bari mu nutse. Shi kuma ya ce ya Wali dan Nasiru ka tsare mu, kar ka bari mu nutse. Wannan na kiran Allah, wannan na kiran Wali dan Nasiru. Wai sai shedan sai zai samu wannan muridi ya ce baka da hankali, ya shi yana kiran Allah kai kuma kana kiran shi, yadda ya kira Allah kai ma ka kira Allah mana. Da Allah da shedan da Wali dan Nasiru wa fi aqida? A dai nan ka. Da muridi ya ji wannan kuduba ta shedan sai dai da kiran dan Nasiru, sai fara kiran Allah. Yana kiran sunan Allah yana cewa ya Allah, kawai sai nutse. Da ko ne na kiran Wali dan Nasiru bai nutse ba. A'a. Wali dan Nasiru kana tafiya kana tafiya sai kai waya baka ga muridi ba, sai ka gane an samu matsala ya nutse ne. To sai kai wata karamar, kai ma kai nutso. Kamin wani kifi ya haɗe shi, ka lalubo shi ƙarƙashin teku, ka tsamo shi ka fito da shi waje. Ka ce ya kai haka, ba na ce ka riƙa kiran sunana ba? Wai sai ce ito ai ina kiran sunanka, sai wani ya zo ya ce in daina kiran sunanka in kira sunan Allah. To sai na kira sunan Allah, ina kiran sunan Allah sai na nutse. Sai wani Nasiru ya dariya ya ce ka yi rashin hankali. Sai wa ya gaya maka a wannan mukamin ka kai ka kira Allah? Kai sai baka kai ba, kai ni ne daidai da kai, ni za ka kira, ni kuma in kira Allah. Shedan ne yanzu ya halakar da kai, da ban wayo ba da tuni ka nutse. Shi yasa muridi maimakon ka roki Allah ya fi ma sauƙi ka roki Shehu. Kai mukamin ka bai kai ka roƙo Allah kai tsaye ba, sai dai ka roƙi wa? Sai dai ka roƙi Shehu. Shi kuma Shehu
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Ujibu.
أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Wannan kisa da na gaya muku, wani babban malami ne, babban shehi ne, wai yake karanta wa jama'a karamar shehunnai da matsayinsu. Matsayinsu ya kai ga su kaɗai ne za su iya alaƙa da Allah, sauran muridai da sauran halitta Allah su sai dai su zo ƙarƙashinsu. Idan ka roƙi Allah ba za ka samu ba, sai dai in su ka roƙa. In ka bauta wa Allah buƙata ba za ta biya ba, sai in su ka bautawa sannan buƙata za ta biya. Allah ka tsare mana imanin. Ga Allah ya ce wa idza salaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dangane da ni, nesa nake ko kusa? Sai Allah ya ce fa inni qarib, ni a kusa nake. Kenan Allah yana nesa da bayinsa ko yana kusa da bayin shi? Yana kusa da bayin shi. Malamai suka ce akwai wata latifa mai ban sha'awa a wannan ayar.
Duk inda Allah ya kawo maganar tambayan, an tambayi annabi, in zai gaya wa annabi ansar sai ya ce faqul, ka gaya musu ga ansa. Duk Bakara hannasi babu inda Allah ya cire kalmar faqul sai a wannan aya da ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
An ambaci kalmar qul ko ba ambace ta ba? Wa yas'alunaka ma za yunfiquna.
ويسألونك ماذا ينفقون. قل العفو.
Aka ce qul al'afu, sai da aka ambaci kalmar mai qul. Yas'alunaka ma za yunfiquna.
ويسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Nan ma akwai qul ko babu? Wa yas'alunaka anil ahillati.
ويسألونك عن الأهلة. قل هي مواقيت للناس والحج.
Nan ma akwai qul ko babu? Wa yas'alunaka anil yatama.
ويسألونك عن اليتامى. قل إصلاح لهم خير.
Nan ma akwai qul ko babu? Wa yastaftunaka fin nisa'i.
ويستفتونك في النساء. قل الله يفتيكم فيهن.
Nan ma akwai qul ko babu? Yastaftunaka.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة.
Nan ma akwai qul ko babu? Duk inda ka samu irin aya sai ka ji an ce qul, qul, qul. To nan wa idza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Kenan nan da ya kamata a ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa qul inni qarib. Amma nan sai aka cire me? Sai aka cire qul, babu ita. Duk Qur'ani banda wannan ayar ba inda aka cire wannan qul din sai wannan ayar. Me yasa aka cire? Saboda magana ce tsakanin bawa da Ubangiji shi. Wannan qul din ma Allah bai da ta shiga tsakanin bawa da Ubangiji shi. Ita qul din ai kun ga a magana ne dai, ba ma aikace ba. To ko a maganan Allah bai da qul ta shiga tsakanin bawa da Ubangiji shi ba. Allah bai da. Daga hannu ka roki Allah, Allah zai saurare ka. Wa idza sa'alaka ibadi anni, in bayina suka tambaye ka dangane da ni, inji Allah. Allah ya ce to ka ce musu a'a, an sa wata magana tsakanin bawa da Ubangiji. Fa inni qarib, ni kusa nake, inji Allah. Ujibu da'awatad da'i, ina ansa kiran mai kira, iza da ani, idan ya ansa kira na. Iza da ani, idan ya kira ni. Ina ansa kiran mai kira iza da ani, idan ya me? Kenan Allah yana jira ka kira shi yayi me? Ya ansa maka. Allah ka ansa mana. Ya ku bayin Allah, ku zauna tare da malaman sunna, ku koyi aqida, ku koyi tauhidi, ku kadaita Ubangijinku da bauta. Nan ne zaka zama bawan Allah, baka zama bawan wani baka sani ba. To fa shi Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa inna Allah azizun hakim. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Allah ya ce walau tara, da a ce kaga iz yatawaffal ladzina kafaru al mala'ikatu, yayin da mala'iku ke karɓar ran kafirai. Da ka gani, la ra'aita amran azima, da kaga lamari mai girma, da kaga abun ban tsoro. Shine jawab. Inda a ce kaga yadda mala'iku ke karɓar ran kafirai, da kaga abun firgici, da kaga tashin hankali. Saboda me? Yadribuna wujuhahu. Idan mala'ika zai karɓi ran kafiri, zai rinka dukan fuskar kafiri. Ba wai da arziki ake karɓar ran ba, da tsiya tsiya ake cire ran. Ana dukan fuskarsa, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, Sannan suna dukan bayansu, a dake shi ta gaba, a dake shi ta baya, da haka za a zara ran. Kai Allah ka gafarta mana. Allah in za ka karɓi ranmu, ya Allah ka sa a sassauta mana. Wasu malamai suka ce ana magana a wajen yaƙin Badar. Idan Allah zai karɓi ran kafiri, in kafirin yana, mala'iku za su karɓi ran kafiri. Idan kafirin yana fuskantowa ne, to za a rinka dukan fuskar shi. In kuma ya juya yana gudu ne za a karɓi ran nashi, za a rinka dukan bayan shi. Da haka za a cire ran cikin bala'i. Malamai suka ce ayar ta yi magana a yaƙi na Badar, amma ba a yaƙin Badar ne kawai ba. Kafiri ko akan gadonsa zai mutu sai ya mutu cikin musiba. Ita mutuwa da kuke ganin ta nan, wato tana da wahalar sha'ani. Allah ka ba mu da sauƙi. Wata nan sai a zo a same ka kwance akan gadon rashin lafiya, ko? Sai an juya, sai an kwantar, sai an tayar, kana kwance ba lafiya. Duk likitan da ka sani an gayyato, basirarsa ta kare. Wani dan uwa yana gaya mun sanda ya rashin lafiya mai zafi, babban mutum ne. Bayan ya samu sauƙi, ya ce akwai wata suma da ya yi, likitocin kansu da suka auna suka gaba abin da za su yi, sai da a jira ga mai Allah zai yi. Ya ce iyalai na suka tambaye su, ya jikin wane? Likitan musulmi ne ya kalle su ya ce, "The God has taken over." God has taken over. Yanzu kan Allah ya karɓi lamarin, ba abin da za mu yi. Allah kadai san mai zai yi. Kana kwancen da mala'ikan da ke da lura da ruwan da kake sha ya zagaye ya ce, ya kai bawan Allah, duk ruwan da ka sha a duniya ta hannun Allah yake baka. Na zagaye duniya gabar da yamma, ruwan da za ka sha Allah ya halitta don ka sha babu, ka shanye naka. Mala'ika da ke lura da abinci ya zo ce, to duk abincin da ke duniya ka cinye naka. Na zagaya ban samu ƙwarar gero ko dawa ko masara ko shinkafa wacce Allah ya halitta don ka ci, babu, ta ƙare. Wanda ya saura na jama'a ne. A daidai lokacin kana da buhun shinkafa 150 a sto, akwai katan na taliya 70, akwai katan na Indomie 30, akwai buhun siga 15, akwai duk wani kayan abinci kata komi akwai a tare a sto. Amma mala'ika na cewa ka cinye naka, ka cinye naka. Sauran na suwaye? Na sauran jama'a. A lokacin zaka ji ana cewa an bashi kunu ya sha, a ce ai ko ya sha amayarwa yake. An bashi ruwa ya sha, ce ko ya sha ma amayarwa yake. Dan me ba zai amayar ba, ya riga ya shanye nashi? Ina wannan zai zauna? Ina wannan zai zauna? Duk wannan fafutukar da ake ta neman duniya da duk dukiyar da ake tara wannan, iya wacce ka ci a cikin ka kamin ka mutu ita ce rabanka. Ita kenan. Abin da ka ɗan ci a cikin ka, ɗan rigar da ka saka, ɗan wurin da ka kwanta, an gama. Sauran na suwaye? Na magabata ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan bawa ya zo lokacin da zai bar duniya, idan bawan na ƙwarai ne, Allah zai turo masa mala'ika mutuwa cikin siffa mai kyau. Sannan mala'ikan mutuwa zai ɗauko runduna ta mala'ikun rahama, bidul wujuh, masu hasken fuska, sun sa fararen kaya, zai zo dab da shi. Kana ganin su da idanunka. Duk wanda ya ga mala'ika ba zai ba da labari ba, amma kana ganin su. Idan ya zo zai maka sallama, mala'ikan mutuwa zai ce assalamu alaikum. Daga sanda mala'ikan mutuwa ya nemo tawagarsa zai karɓi ranka, ya ce assalamu alaikum, to ko a zuciyarka ka ce alhamdulillah, in Allah ya yarda an samu nasara, ba a zaman banza a duniya ba. Daga sanda mala'ika ya maka sallama, mala'ikan da zai karɓi ranka, domin ba zai maka sallama ba sai idan kana da aƙida.
Shine a suratul Nahl ya ce allazina tatawaffahumul malaikatu tayyibina.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Allah ya ce allazina tatawaffahumul malaikatu, wanda mala'iku ke zuwa ɗaukar ransu su same su tayyibin, tsarkaka ne, ba su kafirci ba, ba su shirka ba, suna kan tauhidi, suna kan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan su ne tayyibin. To mala'ikan da suka zo karɓan za su ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Allah ya sa muna cikin waɗanda za su ji wannan sallama. To a wannan lokacin mala'ikan zai yi magana da ran, ayyatuhan nafsu tayyiba fil jasadi tayyib, ya ke wannan tsarkakakkiyar rai wacce take cikin gangan jiki tsarkakakkiya. Shine Alqur'ani mai girma ya ba mu labarin a ƙarshen suratul Fajr.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai da tsatsiya, ran mai imani kenan, irji'i ila rabbiki, to ga lokaci yayi, ki koma zuwa ga ubangijinki, radiyatan, kina yardajiya, mardiyatan, a bar yarda. Allah ya yarda da ke, ke kin yarda da Allah. Allah ya yarda da aikin da kika zo da shi, ke ma kin yarda da sakamakon da Allah ya baki. Radiyatan mardiya ke. To yanzu za a zara ran. Idan an zara ran, ina zai tafi? Zai tafi rayuwar barzak. To a rayuwar da zai yi ta barzahu ba shi kadai zai zauna ba, tare da yan uwansa masu imani zai zauna. Shi yasa ya ce fadakuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina, ki je ki rayuwa tare da bayi masu imani, rayuwa ta barzak. Waɗanda suka riga mu mutuwa yanzu haka, to a rayuwar barzak suna haɗuwa. A rayuwa ta me? Ta barzak. Ku karanta Kitabun Ruh na Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya. Yanzu yau idan wannan wani ya rasu, ran yana shiga rayuwa ta barzak. Ƴan uwansa da ya san su a nan duniya da suke aikin addini, Allah zai hada su tare. Za su rinka tambaye shi ina wane, sai yana nan yana ta fafatawa. Ina su ana ramma, ce yana nan yana jan baki yana tafsiri. Ina Sunna TV, yana nan yana ɗaukan wa'azi ana nuna wa bayin Allah. Ina wane, yana nan yana aikin alkhairi. Idan ya tambayi wani wanda ya riga shi mutuwa, sai aka tambaye shi, waɗanda suka mutu suka tambaye shi, to ina wane? Sai shi to ai ya riga ne mutuwa. Ya riga ka mutuwa? Eh. Ba ku haɗu da shi ba? Ba mu haɗu da shi ba. To alama ne na ɗan wuta ne. A lokacin sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuhiba bihi ila ummihi alhawiya fa bi'satil murabbiya. An tafi da shi zuwa uwarsa Hawiya. Tir Hawiya ta zama ita ce mai renonka, shi yasa ba mu gan shi ba, yana can wajen uwarsa Hawiya, dan wuta ne. Shi yasa yanzu da zai bar duniya, duniya zai bari, amma ka ce fadakuli fi ibadi, kenan akwai wasu bayin Allah da ke rayuwa da zai je rayuwa tare da su. Daga nan kiyama in ta tsaya fa, wada kuli jannati, daga nan kuma sai ki wuce zuwa aljanna. To haka za a tattaro ran, a tattaro ran, ana karɓar ran. Akwai wani likafani da suka zo da shi daga aljanna, an sa mai turaren aljanna yana ƙanshi, a ciki za a sa ran, a ɗauki ran a yi sama da shi. Duk sama da aka je sai sun ji ƙanshi, mala'iku su ce ƙanshin menene? A ce wane ne, ɗan kasuwa ne a Utako, ya bi Allah, ya yi kasuwanci bisa dokoki na musulunci, ya taimaki masallaci, ya taimaki marayu, ya taimaki gajiyayyu, ya yi sallah akan lokaci, kasuwanci da business bai hana shi samun jam'i ba, ya yi kaza, ya yi kaza. Yau Allah ya sa an karɓo rayuwarsa, zai koma zuwa ga Ubangiji. Mala'ikun sama ta ɗaya su fara mashi addu'a har sama ta bakwai. Daga nan ne Allah zai ba da umarni Ya ce uktubu kitaba abdi haza fil illiyin. Ku je littafin nan da aka rubuta sunayen 'yan aljanna da ke illiyin, ku je ku rubuta sunan wannan bawa nawa a ciki. Dama shi duk wanda kaga sunan shi a ciki yana cikin al'abrar.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
Menene?
وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم.
Allah ya ce wani littafi ne da ke da lambobi, an rubuta sunayen mutane ne a ciki. Ana yi wannan sai Allah ya ce to ku mai da ran duniya. Mu da ma ana nan ana ta faman kaca-kaca na wankan gawa ko? Ana sallar gawa a ɗauka a kai kabari. Sai Allah ya ce to ku mai da ran a jikin gaggar, yayi rayuwa ta barzak ba irin wacce da yake yi ba. Shine ma'anar min haka laqanakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Daga ƙasa muka halice ku, a ƙasar za mu mai da ku, kuma daga ƙasar ne za mu sake tada ku ranar tashin alƙiyama. Wallahi idan ba wannan na banza ne, tun sanda mala'ikun za su zo, mala'ikan mutuwa zai ɗauko su mala'iku ne masu ban tsoro, masu firgici, mala'ikun azaba. Allah kar ka gwada mana su, ya suke ma ya Allah ba mu so mu sani. Sun zo da wani tawul da ke kunshe da wata guba daga wutar jahannama. Rai idan ya gansu zai ɓoye a cikin jiki, da tsiya za a rinka fisgo ran. Azabar da yake ji, ƙara a sa maka ƙugiya a baki ta wuce maƙogoro, ta shiga cikin cikinka, ta kama hanjinka da kayan ciki da hanta da saifa, a fisgo su ta bakinka. Azabar da zaka ji a wannan lokaci bai kai azabar da yake ji za a zare masa rai ba. Kuma sai an cire ran. Daga nan a danka wa inda mala'iku su kama hanya. Ran yana wari, kowace sama aka je mala'ikun sai sun tsine masa albarka. In an je sama ta bakwai, Allah ya ce da an je za a wuce zuwa saman tun sama ta farko, Allah zai sa a kulle, ba za a wuce da shi ba. Saboda wari, mala'iku ba sa jin wari. Bayan sun tsine masa albarka ba za su ji wari ba. A kulle ƙofa kai ya wuce. Shi yasa Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus samai wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamal fi samil qiyam.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. وكذلك نجزي المجرمين.
Daga nan za a kaɗo ran ta dawo zuwa ga gangan jiki. Mu kuma nan ana ta ƙoƙarin me wanke gawa. Kaga abin tausayi. Mutumin da ke shiga banɗaki ya kunna shawa, ya yi mitsin ruwan sanyi da zafi, ya yi wanka, ya goge jiki da tawul, ya fito yana zare ido. Yau an waye gari shi ake ɗagawa ana wankewa. Matar da za ta je da sabulu mai ƙanshi ta yi wanka, bayan ta yi sabulu mai gyara fata, wata in ta shiga sai ta yi wanka da wajen sabulu kala bakwai. Yau an waye gari ita ake wa me? Ita ake wankewa. Yanzu an gama haɗawa, an lulluɓe cikin likafani, duk manyan rigunan su na an aje su, duk turamin zannuwanta an aje, an ɗauko farin likafanin na an naɗe a ciki. A lokacin za a ɗauka kama hanya zuwa ina? Makabarta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan aka ɗauki gawa za a kai ta makabarta, in ta mutumin kirki ce za ta rinka yin magana tana ƙaddimuni ƙaddimuni, ku yi sauri ku kai ni, ku yi sauri ku kai ni. Idan gawa ta mutumin banza ne za ta rinka ihu tana kururuwa tana ila aina antum zahibuna bi, aina tazhabuna bi, ina za ku kai ni, ina za ku kai ni. Manzo Allah ya ce yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan. Duk wata halitta Allah na jin kururuwar da gawa take in za ka kai ta makabarta, dan adam ne kawai baya ci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ɗauko gawa za ku kai makabarta ku rinka sauri. Aka ce saboda me? Ce ɗayan biyu, in mutumin kirki ne zai je zuwa ga rahmar Allah, kar ku bata mashi lokaci. In mutumin banza ne bala'i kuka ɗauko ku yi sauri ku sauƙi. Shi yasa Usman dan Affan ya kabari ya rinka kuka ke.
A ce ka tuna wuta, ka tuna aljanna, baka irin wannan kukan ba. Sai ya jika gemu, sai ya jika rigarsa. Ya ce da kunni na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alqabru awwalu manazilil akhirah. In za a je lahira, step na farko shine kabari. Dangi da yan uwa da kowa suna kallo, za a ɗauko ka a aje ka bakin kabari, ana ta gyarawa. Kabari ya ce bako, leko ka gani, babu komai a ciki. In ka samu gurbin wuta da kayan ka kaso, in maciji ka samu da kayan ka kaso, in kunamu ka samu da kayan ka kaso, duk bala'in da ka samu da shi ka zo, ba nan ka same shi ba. Kabari ya ce ya kai wannan bako, shin ka san cewa nan gidan yunwa ne, ka zo da abincin da zaka ci? Ka san gidan kishirwa ne, ka zo da ruwan da zaka sha? Ka san ba iskar shaƙa, ka zo da iskar da kake buƙata? Ka san kai kaɗai zaka zauna, ka zo da abokin hira? Ɗan uwa, zan sake janka, karka ce na razana ka, zan yi ma zancen gidanka. Kwanciyar kabari tunota, ba katifa za ka yi ta, ba fulo haka za ka kwanta, babu juyi don ka huta. Ka ji zance ba na wai ba, babu iska, babu fanka, babu AC, babu fanka, kai kadai ba sahibarka, sai abin da kawai ka shuka zai fito maka ba da wai ba. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.